Kakanmu Sheikh Dahiru Usmanu Bauchi, in muka gana yawo da sunan shi haka na a ce wai kaga ya yi wani abu da yake ya kawo ma wasu na samun abin da za su faɗi. Dole ne mu je mu bincike mu ji me ya faɗi, me kuma ya kawo ya buɗe anya suke cece kuce. Ko ba haka ba ne, Brother Ibrahim?
Gaskiya ne, Brother Fuad, ya kamata a yi bincike a gane gaskiyan al'amari din.
Gaskiya ne. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Gabanin mu ci gaba kuma, website mu na Cable FM shine www.cablefm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shirye mu kala-kala ko kuma nambobi mu da ake daka a kiran mu duk lokacin da muke shiri. In muka buɗe phone line, sai mutum kana da wani contribution, you welcome, kana ka kira ka zo ka tofa albarkacin bakinka. Sheikh Dahiru Usmanu Bauchi, Brother Ibrahim, kamar da na faɗa, babban mutum ne, bawan Allah ne da yake malami, baba, baba kuma kaka. Wani kamar mu hakan gade mu dai kakanmu ne, ko ba haka ba ne? Ba babanmu ba ne, ba malami mu ba ne, kakanmu ne, ko dai matsayin mu kenan. Ta duk lokaci kuma da yake kaji sunan kaka, kaga kamata ka leka ka duba abin da ake ciki. Brother Ibrahim, daga inda yake Bauchi, Nigeria, da kuma in ce Nigeria gaba ɗai, da kuma Kano tumbin giwa, ban san da aka yi ba, amma sunan bawan Allah ga Sheikh Dahiru Usmanu Bauchi ya zo ya shiga cikin wannan kesin da ke kotu, kesi na governorship, wato tsakanin Abba Kabir Yusuf da kuma Gawuna Yusuf na APC da Abba kuma na NNPP. Wasu suka ce wai Shehu ya je ya tura kanshi cikin siyasa, ya je ya yi wani maganan da yake ya nuna na goyon bayan wani ɓangare. Brother Ibrahim, ka je ka yi tattara wasu information game da wannan abin nan. Me ke faruwa daga Kano da kuma Bauchi har aka samu sunan Sheikh Dahiru Usmanu Bauchi ya zo shiga ciki? Ina son ka brief mu kafin mu ci gaba on Kibla FM.
To, Brother Fuad da wayanda suke sauraron mu, wato wannan al'amari ya faro ne tun bayan wato fitan wani takarda wanda aka gani da wato sunan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ko kuma mu ce wato sanarwa ta fito ta ɓangarensa, domin takarda ɗin ta fito ne kamar wato in aka ga wannan takarda ɗin za a ce Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya yi sanarwa, kuma da a ɗauki wannan takarda da muhimmanci ɗin, wanda mai adireshi da a Bauchi da Kaduna da kuma Kano, wanda yake da ofisoshi daga wayannan jihohi ɗin. To kowa dai ya riga da ya san Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wato fitaccen malami ne kuma babban wato shugaba ne a ba ma Bauchi ba, Najeriya da kuma Afirka. Ka zo ta fannin addini kuma za mu ce wato babban malami ne shi ma a Afirka da duniya ma gaba ɗaya. To wannan wasiƙa ɗin ya fito ne, Brother Fuad, wanda aka ga ya ta'allaka ko kuma za a nuna cewa shari'u na wato kamar yadda ka faɗa gwamna na wanda yake kai yanzu, gwamna NNPP Abba Kabir Yusuf, da kuma wato ɗan na APC kenan, wanda suke takaddama daga kotu kenan, wanda yanzu har an shiga Supreme Court. To ita wannan takarda dai ta yi kira ne wato ta bakin Sheikh Dahiru, wanda yake nuna cewa yana kira ga ce shi alkalin alkalai na Najeriya da kuma ita babban kotun Najeriya, wato kotun daga ke sai Allah ya suke nan wanda yanzu ake ciki, wanda take adireshi na 3 Amazon daga wato Shagari Way, Central Business District, wanda take FCT, babban wato jiha ko kuma mu ce babban capital na Najeriya kenan daga Abuja, wanda ya tura wannan sako wannan direct zuwa wurin, inda yake nema yake bukatan da a yi adalci. Wato Brother Fuad, a cikin takardar da aka rubuta wanda aka ce da sunan shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi ne, ya nuna cewa bayan hukuncin da aka yanke daga appeal court zuwa na tribunal duka na wannan shari'a na Kano din, inda yake nuna cewa ba sa goyon bayan wani abin da zai iya kawo wato tashin tashina daga arewa, ko kuma ma har ya kawo wani fada ko kuma civil war wanda zai iya tashi kenan, fadan wato farar hula ko kuma na cikin gida a sanadiyar rashin adalci, inda ya yi kira da a duba wannan shari'u ɗin da za a yanke hukunci ɗin a yi adalci a ciki, kuma a yi review ko kuma a duba hukuncin da ita tribunal ta yi da kuma appeal court ta yi Na wato tabbatar da ko shi wannan gwamna da yake kai na NNPP ko kuma wato ita APC, kaga duka dai daga tribunal zuwa appeal an tabbatar da cewa shi gwamna wato na ɗan takarar APC, shi Yusuf Gawuna, shi ne nasara, inda Sheikh Dahiru ya ce a duba wannan hukunci da aka yi. To Brother Fuad, shi ne dai abin da ya fito a cikin wayannan takarda da Sheikh Dahiru Usman Bauchi, kuma har aka nuna ga sa hannunsa na wato wannan takarda din. To bayan wannan cece kuce na fitowar wannan takarda din, Brother Fuad, sai kuma aka ga wani audio wanda shi ma Sheikh Dahiru Usman Bauchin ya fito yake karyata wannan takarda, yake cewa bai san da wato wannan takarda din ba, Brother Fuad. To bayan dai fitowar wannan takardar an yi ta samun cece kuce, inda 'yan ɓangaren APC, ɓangaren Gawuna, suke nuna cewa shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi yana goyon bayan wato Abba Kabir Yusuf ne NNPP, na nuni da cewa ya ce a adalci kuma a duba wannan hukunci da tribunal da kuma ita appeal court ta yi na wannan shari'a din. To sai kuma bayan fitowar maganganunsa kaga kaman kaga ya goge wayancan maganganu da 'yan adawa suke yi kenan. To Brother Fuad, wayannan maganganu da suke karo da juna, menene ka fahimta na game da shi Sheikh Dahiru da ya fito ya karyata wato wannan takarda, da kuma 'yan siyasa na bangarori daban-daban su ma da suka fito suna ta cece kuce tun bayan wannan fitowa, domin dubi da takardan dai ta nuna cewa a yi adalci?
Thank you, mun gode maka, Brother Ibrahim, da ka summarize muna a wannan development da kuma abin da ya kawo sunan Sheikh Dahiru Usman Bauchi cikin wannan magana. Kaga na farko, 'yan siyasa da mataimakansu, shi mu ba su haƙuri, mu ce su yi haƙuri, mun ga masu da girman Allah, kasu ta jawo wa'anga manyan mutane wanda suke matsayin ubanni da kakanni, manyan maluma, suna sa su cikin siyasa, musamman kuma siyasa na zamani. Kaga inda kamar wani siyasan addini ma ne, she mu ce kila akwai, amma wannan siyasan da ake yi na Kano, APC da NNPP, ɓangarorin biyun duka 'ya'yan Sheikh Dahiru Usman Bauchi ne, ka gani? Bangarorin biyun duka 'ya'yan shi ne. Ba kan da za a yi kuma wannan a irin wani situation hakan ga isa bakin shi ciki. I don't think so. Ni da na gan magana ma ana yadawa, na yi shakka, na ce no, Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya waye. Kaga ba wani local malami ba no. Malami ne da yake ya san Nigerian da wajen Nigerian da African da wajen African da Europe da Asia, kai ya san duniyan nan, ya san yadda yan siyasa suke aiki. Yasa ba zai sa kansa cikin wannan abin ba. Amma dai kaga ba mu sani ba ko dai wani kusa da shi ya je ya yi wani magana ya rubuta without his knowledge. Ana ya samu wannan instances, wani kusa da mutum ya je gaggawa rubuta wani abu ba da izinin mai shi ba, daga baya she mai shi ce, "A'a, abin da ka je ka yi ba da izini na ba, ban goye baya abin ba, zan yi magana." To in this case akwai possibility kamar wani kusa da shehu ya yi wani tuntube, ka gane ko, ya yi wani tuntube. Abin da yasa na samu wannan thinking ko nike gan kamar possibility, kaga shi da kanshi fa aka same shi kan audio ya yi magana, ya deny wannan abin, ya ce ba gaskiya ba ne, ya karyata wannan abin. To kaga babban mutum dattijo in ya yi wani abu hakan ga, to ka san kaman maganan kila ya fito bakin wanda ke in aka ji maganin shi an saba ya da kaman maganin shehu ne, ka gani? An ka ji maganan mai shi ana gan kaman kai maganan shehu ne, kila shi ya fari don mai shi kila ya saba fitowa da saƙon shehu. To ka gani? To shi yasa wasu da suka san kaman maganan ba haka ba ne, shehu bai fada ba, su suka masa suka fito da muryan shi domin a tabbatar a karyata wanda ake samani suna kusa da shehu nan. Ga shehu ya yi magana, ya karyata maganan, ya nisanta daga wannan maganan nan. To kaga nan ya wanke mu mutane shakku. Abin da ya sa na gan wannan hintin kenan shine domin in ba haka nan ba, so da yawa wani irin magana ne ba ka ji ana fada game da wannan bawan Allah Sheikh Dahiru Usman Bauchi? So nawa kake ji ya zo ya magana karyata?
Dubbayan magana bai tankawa, zai wurgi da shi ne kawai. Ka gane ko? Bai zai kama wurgi da shi ne. Amma kaga wannan ga ya yi magana kan shi, to ya nuna maka kaman abin bai ji daɗin abin ba, sa'annan kuma an jawo hankalin shi kan wannan abin, dole ne kuma ya yi magana tun kafin abin ya je inda bai kamata ya kai ba. Yaran shi su zo su ce baba ya tashi ya doka wani ɓangare, yana support one side or the other. To ka gani yana guje, yana gudun wannan abin nan, shi yasa na samu wannan hint nan. Kafin ci gaba kuma, Brother Ibrahim, go ahead.
To, Brother Fuad, gaskiya ne maganan kan. To, amma idan muka duba kuma wannan takarda da aka fito da shi ɗin, duk da dai ya fito ya karyata, da iya dubi da cewa, Brother Fuad, a matsayin Sheikh Dahiru na wato uba ko kuma wato shugaban al'umma, dukkan wato matsala da ake ganin zai iya faruwa ga al'umma, kuma especially wato ga mabiyansa, domin dukkan Najeriya idan ka cire Bauchi, Kaduna, za mu iya cewa sai Kano a magoya bayan da suke bin Shehu Ɗahiru a game da tafiya na wato ɓangaren addini Tijjaniya. To za mu iya cewa dubi da yana da magoya baya sosai wato daga wannan jiha, in akwai wato percentage na musulmi, dukkan al'amari idan ya zo na addini da cutarwa zai iya rubuta wannan al'amari din domin abin da ake ganin cewa maslahan al'umma, wato idan aka bi shi za a iya samun sauƙi kuma za a iya kaucewa wannan tashin tashina ɗin. Ba laifi ba ne, Brother Fuad, na cewa ko da ma shi ɗin ne ya ce a yi adalci ɗin, muna ganin, Brother Fuad, in dai har gaskiyan ne kuma wato ba wai son zuciya ba ne, ko da ba zai yi wa ɗaya ɓangaren daɗi ba, in dai har wato maganan haka take, ai bai kamata ya zamto manya suna ganin al'amari suna wato kau da ido ba, har abin sai ya ɓaci kafin kuma a zo a ce a yi ta addu'a ko kuma a nemi ɓangaren gyara ɗin. Yaya ka gani kake ganin wannan al'amarin, ko da ma a ce shi ɗin ne ya rubuta wannan takarda ɗin? Ni a fahimta na wato matsaya nake nan, Brother Fuad.
Thank you. Kami, good point. Kaga a matsayin shi baba kuma kaka na ba Bauchi kawai ba, Nigeria kowane jihar ayan shi na wurin, jikokin shi na wurin, haka kuma West Africa, haka kuma Africa, haka kuma ma duniya ana regarding shi with respect. Akwai ɓangare ko lokacin da irin shi zai zama dole ya fada wani abu, ya yi magana. Ai muhimmancin baba kenan, kuma wato wani role ne da ya kamata babba ya play, shine duk lokacin da abu bai go right ko abin da bai kawo zaman lafiya, ya yi magana domin a gyara, kamar da ka faɗa. Amma kaga wani kamar shi hakan ga mai bin doka ne, ya san maganar na Supreme Court, ya san kuma yadda dokan ke aiki, ba zai yi wani magana kan shi ba, shi dai kila an ja yanke hukunci, an yi wani abun da yake taka hakkin mutane, shi ka ga yi magana. Kamar misali yanda aka yi wani wato wani abin da aka yi daga Kaduna, inda aka jefa bama kan mutanen da suka je, to kaga ya yi magana ko? To kaga wannan lokacin nan ya zama wani abu karara ne da yake an yi abin an yi. Ka gani, amma daga kesin da ake cikin ga abin na Supreme Court, ba yanka abin left or right ba. Shi yasa in ka zo ka ce a yi adalci, bi ma'ana menene adalci a wurinka, bayan wa za bi? Sa'annan kuma tambayan shine wani me yasa ka faɗi haka nan? Domin ba yi rashin adalci nan ba. Shi yasa in ka ce a yi adalci, kaga ya zama pressure kenan. Ka fahimce ni?
Yes.
Duk lokacin da yake an zauna kan magana ana son a gane mai gaskiya, she wani ya ce ku yi adalci, ya rubuta maka wasika. To in dai ba yanke hukuncin nan ba, she ka samu wannan takardan nan, ya zama pressure ne, interference kenan, bai dace ba. To Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya san wannan, shi yasa na ce tun bai karya ta maganan ba, na ce maganan karya ne. In ka duba yadda aka draft takardar nan, akwai karya cikin maganan nan. Amma wanda ya yi wannan abin nan shi ne ya kamata Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya kai karan mai shi, a neme mai shi, a ja kunnen shi, domin wani abu magana haka nan da sunan Sheikh Dahiru Bauchi yana girgiza kasa. Ka fahimta ko?
Yana girgiza kasa. Shi yasa wani abu ne da yake ya kamata gwamnatin Najeriya ta doki mataki, ta gane wa ya rubuta wannan wasikan nan, ina ya fito, a kama mai shi, a ja kunnin shi, ya so a bar Supreme Court ta yi aikinta, ta yi aikinta. Kuma kai, ko da Supreme Court ma ta yanke hukunci ta ba wani candidate ɗaya, doka ya hana kama ka ce wai ba yi adalci ba. Sai dai ka ce kila ka ce kaman kai ka feel disappointed ko ka disagree, ba ka yi ra'ayi da yadda aka fahimce maganan ba, amma ba ka kai wani magana da zai kawo ka je in contempt of court. Kaga doka ne. Shi yasa wannan a maganan ga dun da cewa Shehu Dahiru Usman Bauchi ya karyata, ya nuna ma mutane kan ba shi ba ne, ya kamata hukuma kuma na jihar ko na kasa Najeriya su doki mataki. Wannan ma gwamnatin kasa ya kamata doki mataki su investigate waye wannan abin nan, ya so a ja kunne mishi.
Gaskiya ne.
Na'am.
Gaskiya ne, Brother Fuad, domin ka duba takardan zaka ga an wato akwai wanda ya kai takarda shi wato Office of the Chief Justice of Nigeria, shi wato office din shi babban alkalin alkalai kenan, kuma aka karɓa aka sa hannun 18 ga watan 12 na wannan shekara da muke ciki, da misalin ƙarfe 3 kenan da wato minti 5. To kaga dole akwai wanda ya kai wannan takarda, kuma za a nuna an yi receipt da a karɓi original kuma a ba ma shi wannan mutumi din photocopy. To kaga dole akwai record wanda ya zo wannan lokaci din, aka san waye ya kawo wannan takarda din. To Brother Fuad, idan aka bar ma wannan ɓangare din, kaga akwai masu cewa ai ba iya jihar Kano ba ne kawai ya kasance ake shari'a, shi kansa jihar da yake wato Bauchi, a rana ɗaya aka yi shari'a a Supreme Court ɗin, wato akwai shi gwamna mai ci na jihar, wato Bala Muhammad Kaura, wanda ke jam'iyyar PDP, akwai kuma ɗan takarar APC still daga Bauchi, wato shi Air Marshal Baba Abubakar, shi ma duka. To amma ba a rubuta wannan takarda aka tura wa Supreme Court na game da Bauchi a yi adalci ba, dubi da idan ka duba na Bauchi shi kuma ya yi saɓani da na Kano, wanda na Bauchi tun daga tribunal an ba wa gwamna mai ci, aka je still appeal aka da tabbatar wa gwamna mai ci, yanzu kuma ana wato Supreme Court, wanda shi ma dai still dai dan takarar APC bai hakura ba, kuma ba a bashi nasara ba kamar na Kano, wato yanda ake ba wa APC. To kaga wato maganan da ake cewa kaman wai masu goyon bayan cewa fitowan da ya karyata ko kuma ya nuna cewa ba shi din ba, kaga ya daɗa wanke kanshi kenan daga ɓangare na Bauchin kenan, ya nuna clear cewa baya tare da wannan takarda din, tunda dai an ga cewa kaga base nashi Bauchi ne, wato gida ya kamata da ya fara magana a kai kafin waje. Kaga yanzu wato fitowa da ya nuna cewa wannan al'amari din bai tare da duka, to kaga dai nuna cewa wato kimansa na nan kenan, da Bauchin da Kano din da kuma Nasarawa da Filato da ma har Adamawa, wanda duka dai har yanzu duka suna Supreme Court din. Wato mashirin sande ko kuma barranta kansa da wannan takarda din, ana ga wato shi ya fi cancanta, domin akan nuna cewa inda har ya faɗi wannan kamar akwai ɓangare da ya ɗauka kenan, Brother Fuad.
Brother Ibrahim, kaga wato wannan narration ya karyata, ya kara sa shakku cikin batun wannan wasikan da aka yadan, domin wanga wuraren da ka fada duka yana da influence wurin nan. Me yasa bai yi wannan abin wurin ba? Kaga alaman karya kenan. Sa'an nan kuma wata bauyan Allah daga London take, ta ce wai wani baba, ta suspect wani baba daga Bauchi kamar shi ya yada wannan abin nan, amma dai shi kuma yana wani akida daban, amma cikin Bauchin yake yana magana yan sufaye sufaye kamar suna bidiya suna kaza. Wata suspect shi ya je yada wannan abin domin ya kawo wani ƙananan maganganu. Ta wani baba ne, ni dai ban sani ba, don bata fada suna ba, wai malami ne cikin Bauchi yake shi.
Shi ya yada wannan takarda.
Wata na gan kamar shi ne ya tara kan gwamnati ta ce ta. Ni dai kai za ka yi muna wannan bincike, ni dai ban gane ba wani malami ne. Domin cikin Bauchi akwai wani malamin da zai yi wani abu haka nan, da wannan abin Bai dace ba. Bai dace ba. Amma zai yana akwai possibility kamar wani da yake shi da shi ba su ci, ya yi jefa wani abu da sunan shi haka nan. Ana yayi, ana yayi.
Yes.
Ka gani?
Ana yi dan a ɓata sunan mutum.
Don a
Ana yi dan a ɓata sunan mutum, gaskiya. Gaskiya ne.
Da yanzu na san daga baya dai muka duba mun gan mutane wani malami za su ce cikin Bauchi suke ba shi suspect kamar shi ya yada wannan abin nan. Na curious in gane. Ko kada kanka ma na san da mun sauka wannan shiri ma ta kasa ka bani wasu sunaye nan gaya kake tsoro ka faɗi.
To, wannan al'amari din in aka je Supreme Court fa da a samu wanda ya yada wannan takarda, domin an kai musu sun yi receipt, kuma duk wanda ya yi visiting akwai wato book da yake attendance, wato register na dukkan ranar wanda ya kawo ziyara da lokaci. Ana duba wannan time din za a ga sunan wanda ya kawo wannan takarda din, kuma za a iya kama shi wanda ya kuma Brother Van, kamar yadda ka faɗa, ni na tabbatar ba wanda zai wannan abun, ni a tunanina sai wanda yake kusa da shi wannan malami din. Ni a nawa zaton kenan, ko da wato ya saba yin irin wayannan al'amari din, ana samun information daga wurin shi wato shehi babban malami na Bauchi kenan, Sheikh Dahiru Usman Bauchi. To wannan yayi abu a kuskure, to kaga malamin ya ga yayi babban kuskure, shi yasa ya fito. To Brother Fuad, bayan wannan al'amarin kuma ni abin da ya bani mamaki shine yan ɓangaren wato APC, wato ɓangaren shi Gawuna kenan daga Kano, sai suka fito suka fara accusing in wannan malami din, wanda suka fito suke nuna cewa dattijo ya tsufa, ya riƙe tsufansa, ya riƙe wasu magana dai, Brother Fuad, wanda har ga Allah bai kamata a ce muna yi ma irin dattawa irin wa'annan ba da kuma shugabannin al'umma irin wa'annan ba, wanda har ya zamto abun ya zama wani iri, Brother Fuad, wanda shi kansa wannan ɗan takara, wato shi Gawuna, an san ɗan ɗariƙa ne. To kaga sai kuma malam shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi, shi ma an san cewa babban sufi ne a ɗariƙa, sai ya zama suna accusing nashi da cewa ya goyi bayan wato Abba Kabir Yusuf kenan, ko kuma ya goyi Abba bayan Kwankwasiya daga Kano. To kaga wannan magana da ya yi, Brother Fuad, kaga ya zo ya karyata su. Shi yasa yake da kyau mutum ka yi bincike kafin ka yanke shawarwari ko kuma ka ɗauki wani matsaya a kan irin waɗannan takaddu wanda ba magana ba ne wanda ake ganin su a kafofin yaɗa labarai. Brother Fuad, me za ka ce ma waɗannan ɓangarori na wanda suka fara da accusing ɗin shi Sheikh Malam Ɗayi a Sheikh Dahiru Usman Bauchi a game da wannan takarda ɗin kafin fitowar maganan sai karyata wannan takarda ɗin?
Duk wanda za ka gan ya yi ma Sheikh Dahiru Usmanu Bauchi ko wani bakar magana ko ya zage shi domin wannan wasikan da ake yadawan, to me shi ya saba zagin shi, me shi ya saba yi mishi bakar magana, ya saba cin mutunci shi. Domin me? Duk mai cikakken hankali baka ga wani abu hakan ka kawai ka tashi kana zage wani dattijo kamar Sheikh Dahiru Usman Bauchi. A'a, wanda ka ga ya yi mishi wannan abin ne, ya saba zagin shi, ya saba cin mutunci, ya saba bai ga girman shi. Shi ne abin da zan faɗi maka. Ka gane, shi kawai ne. In ba haka ba, ba wani excuse, ba wani dalili kwata-kwata da zai sa wanda yake yana da zurfin tunani ya ya da wani abu haka kawai ka tashi ka doki tsohon kana zage shi, kana cin mishi mutunci. Na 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 na. Shi yasa matsayi na kenan akan wannan mutanen da yake ka ce suna zagin shi, suna mishi bakar magana.
Sun suna nuna cewa an ba shi kuɗi, ya karɓi kuɗi. To Brother Fuad, ka duba a dattijo a shekaru na wannan malami, Allah na tuba, wani kuɗi ne wanda bai gani Wani irin ƙasa ne wanda bai zaga ba?
na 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 na. Wannan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, duk mutumin kirki adili, in ka dube rayuwar shi ka san kaman ba wanda yake yana zaman cin duniya ba ne. Ka gane? Kayan jikin shi ma nawa yake sawa, daga hullan shi da rawanin shi da tasbin shi bai kare ba, eh?
Gaskiya.
To ka gani, abinci man ka ajiye gaban shi nawa zai ci? Nama in ka ajiye gaban shi nawa zai ci? Kifi nawa zai ci? Lemu nawa zai sha? Ba zaman cin duniya yake yi ba. Shi yasa duk wanda za ka gan ya imply kamar ya ji ya yi wani abu hakan ga domin a bashi kuɗi, haba, mai shi ya ji tsoron Allah ya bari. Waɗanda suka zage shi, suka mishi bakar magana, su kuma ga su ga Allahnsu, su je su ba shi haƙuri, Allah kuma ya yafe musu, kuma su doki darasi in the future suka ji wani abu, kar su yi gaggawan wato bakar magana. Wannan bawan Allah da kar su mishi haka nan, ba daidai ba ne. Shi ne abin da zan faɗi. Na san ka yi magana ta ƙarshe kuma kafin mu sallama. Na'am.
To, Brother Fuad, kafin mu sallama a di Brother Fuad, magana ta ƙarshe shine a matsayin su irin su Sheikh Dahiru, iyayen al'umma kuma manyan maluma daga Nigeria da ma duniya. Brother Fuad, ana buƙatan irinsu su dinga sa baki a cikin al'amuran da suka ga al'umma, duk da dai suna maganganu sosai kuma wato suna faɗakarwa, suna tsawatarwa gwamnati a cikin irin al'amura, abubuwan da ba su dace ba. To, Brother Fuad, mu dai roƙonmu a wurinsu shine dukkan abin da suka gani wanda bai dace ba, ko da kuwa wane ne, ko da shugaban ƙasa ne, kamar yadda suka fito suka yi a wannan abu da ya faru na wato hatsari da aka ce jirgin saman sojoji ya sa wa mutanen nan, su fito ko da a ɓangaren shari'an ne ma, duk abin da suka ga cewa ba daidai ba, za su iya ba da shawarwari ma wato ƙasa a samu maslaha ɗin, ba sai an bari wato abu ya zo ya ɓarke ba, rikici ya ɓarke ko kuma abin da ba a fata ya samu, kaga ana cewa wato gashi gashi su wane da su wane ma lokaci da ake kaza sun yi shiru, sun yi shiru. Domin abin da ya sa na faɗi wannan magana ɗin, Brother Fuad, akwai wasu maluma ɗin wanda za ka ga ba su kai su shekaru ba, kuma irin wayannan al'amura da suka shafi na siyasa sukan sa baki su ba da shawarwari a game da ita gwamnatin jiha kenan ko kuma gwamnatin ƙasa gaba ɗaya. To amma su ana ganin cewa sukan cire harkokin siyasa gaba ɗaya daga wato lamuransu ne domin mutuncinsu da kuma shekarunsu, da kuma ana ganin wato su iyayen al'umma ne, kowa nasu ne. To amma dai muna roƙonsu, Brother Fuad, su dinga sa baki ɗin domin shawarwarinsu zai taimaka sosai wajen kawo wato ci gaban ƙasa da kuma ci gaban al'umma. Shine magana ta ta ƙarshe, Brother Fuad.
Brilliant advice. Abin da ka faɗi kuma akwai karatu cikin ƙwarai, domin so da yawa akwai wani abu na yana ya kai wani wurin da yake kila waɗanda yake ɓangarorin ana mutunta su, ana gan kimansu, in suka sa bakinsu cikin, kila bai kai inda ya kamata ya kai nan, balantana wani abu unforeseen ya je faru ta wannan ɓangaren nan. Gaskiya ina tare da kai, amma cikin wannan case na Kano, abin ya kai inda ya kai, ya je too far inda ya kai nan, ba batu wani malami ciki, ba batu wani sarki ciki, batun Supreme Court of Nigeria ne. Kuma ko da yake ba shi ya rubuta wannan wasika ba, akwai wani magana cikin da yake gaskiya ne, amma ba rubuta shi a matsayin wasika, amma gaskiya ne. Ka gane? Shine me, kamar mutum dai ka yada, ka yi magana ka ce kotu ta yi ma kowa adalci. Kowa na ya faɗi wannan abin nan, kowa na ya faɗi. Kana ka plea, amma ka rubuta takarda ka je ka ba Supreme Court nan, wannan wurin nan intimidation ne, ko kai wane ne kai wannan abin nan. Ballantana ma in kaman kai haka, in ka yi, ko wani other ordinary citizen in ya yi, ba su duban shi haka nan. Amma manyan alkalan nan, in aka ce wani kamar Sheikh Dahiru Bauchi ya rubuto, suna dokar shi da muhimmanci, domin me? Muryan shi da maganar shi yana girgiza kasa. Ka gane?
Yes.
Kuma yana ya musu wannan pressure na shi yasa suka yi magana. Muna fata wannan alkalan su yi adalci. Sheikh Dahiru Usman Bauchi kuma Ubangiji ya ba shi yawanci rai da lafiya. Waɗanda suka yi wasa da sunan shi, suka yada ƙarya da sunan shi, su ji tsoron Allah, su je su nemi gafara, ya yafe musu. Very kind person ne, da sun je sun ce, "Shehu, kana cikin wanda suka yi kaza kaza," ya yafe. Ka gana ma gobe ka kara kuma ka yi domin wani abu hakan ga. Ka gani inda aka kai daga Kano nan, ba buƙata irin wannan abin na fawo. Akwai mutane kasuwa da suke ciniki, da suna tashiwa su koma gidan lafiya, su waye gari suna son su zo su tadda kayan cinikinsu lafiya. Ire-iren wannan maganar nan ya yi koma da rayuwarsu baya fawo. Aka fara kawo irin wani maganar da bai dace ba, a bar kotu ta yi aikinta ta gama, sannan a duba abin da yake akwai.
Ka gane?
Exactly.
Kuma bayan kotu ma in ta ba da verdict man ta kare, in candidate ka bai nasara ba, ba abin da za ka yi. Kai ko ka tuma ka sau ko ka ku menene, ba abin da zai change, ba abin da zai change. Inda aka kai kenan. Yasa muna hope both sides to stay calm, kuma muna hope kuma Ubangiji kara ma Kano da kuma Nigeria da Africa zaman lafiya. Suna na Fuadu Umar, Brother Ibrahim. Yanzu muka je kasa, na san sunan nan wata da ta ce daga Bauchi, akwai wani malamin da ke fada da Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wai tana suspect kamar shi ya yada wannan karya da sunan Sheikh Dahiru. Ta ka kuma ka ce baka sani ba, amma na san yanzu nan da mun gama ta kasa ka gaya mini wannan malami ta kasa da ka faɗi.
To a Bauchi yake, ba Kano ba, ba daga Kano ko Sokoto ba?
Ka Wai Bauchi yake, wai Bauchi mai shi yake. Shi yasa A ka sani yanzu haka da mun sallama kasa sai ka faɗi mini.
To za mu yi bincike.
Until the next presentation, suna na Fuad Umar, muna hope you have a good night ko kuma ce good day. Muna ce muku salam.